Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 32. Tara mai tuna ta dawo ya ga tana cikin damuwa, so yake isar mata da saƙon shi amma bai ga fuska ba. Gabaki ɗaya ta canja, tana yawan zama cikin damuwa. A hankali ya ƙarasa wurin ta, ya ɗauki empty roba da yake gefe ya zuba ruwa. Zama ya a gefen ta, ya ɗauki wani ta wanke ya fara bibiyawa. Bata san da zuwan shi ba don gabaki ɗaya ta lura duniyar tunani. Amal firgi ta jiyo jin ya kira sunanta, murmushi yaƙe ta mishi ya ce, tunanin me kike yi? Babu komi. Ya zaki ce min babu komai bayan gashi duk kina cikin damuwa? Shiru ta rasa ina za ta fara ba. Ce mishi tana tunanin halin da Habil yake ciki ne ko kuma me? Tunanin rayuwa kawai nake yi. Kallanta ya san tana ɓoye mishi ne kawai, amma akwai abu a ranta. Zaki aure ni? A firgice ta juyo tana kallon shi jin tambayar da ya mata. Bata yi zaton hakan ba daga gare shi ba. Maimaita mata ya kuma yi, zaki aure ni? Cire hannunta ta daga ruwan kumfa da gudu ta shiga ɗaki ta rufe. Murmushi dan a zaton shi kunya ta ji. Mannuwa ta da jikin ƙofar. Me ke faruwa? Bill, ina son ganin shi ko da sau ɗaya ne. Ina son ganin shi. Kuka ne ya ƙwace mata ba tare da ta shirya yin shi ba. Amrish bayan sun dawo daga shago ita da Zain, ganin shi shi yake yin wanke-wanken yasa ta ce, Sani yaya. Yauwa kawai ya faɗa. Ɗaki ta je a time ɗin Amal ta buɗe saboda kada su da su fahimci wani abu. Kallon ta ce, lafiya? Da sauri ta ƙaƙalo murmushi ta ce, eh, me kika gani? Babu, na ganki fa yau ne kawai. Shiru ta mata ta fara aiki a cikin ɗaki. Bata fito ba sai da ya gama wankin ya koma ɗakin shi. Da dare tunanin yadda za ta ga Bill take yi, ta san police station ɗin da aka kai su. Wannan kenan. To washe gari girki ta ba tare ta bari kowa ya san cewa ta yi da yawa ba. Shiri ta cikin dogon hijabi ta saka niqab da sauri ta suri flask na abinci ta fita. Bata bari kowa ya ganta ba. Taxi ta tara ta faɗa sunan station ɗin da za su kai ta ta faɗa. Suna isa ta biya mai kuɗin. Ta biya kuɗin taxi ɗin. Ce mata aka yi ta cire niqab ɗin. Cirewa ta suka ce ta ɗanɗana abincin, sai da ta ɗanɗana kafin suka barta ta wuce. A hankali take tafiya tana kallon mutanen da suke cikin gidan station ɗin. Sashen da ake kulle mutane ta je. Sai ta nemi izini kafin suka ƙarasa da ita wurin shi. Zaune yake haɗe kanshi da gwiwa, kwana 3 kawai amma ya biki ya rame ya fita a hayyacin shi. Da sauri ta manne da jikin ƙofa tana ɓoye fuskar da niqab ɗin. Dadi yana kallon shi da suka zo babu wanda ya wa junansu magana. Sai da ta ajiye abincin a gaban shi kafin ta juya za ta fita. A zaton ta ba zai taɓa gane ta ba. Kallon ta ya baya ya ɗago kanshi daga gwiwar shi. Ina son magana da ke Amal. Jikinta ne ya fara rawa. Tsayawa ta yi tak ya ce, amma cikin sirri nake so ne. A hankali ta juyo ta ɗaga niƙab ɗin. Dadi ganin ta ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Kallon police ɗin da yake tsaye kai ta ce, kai mana alfarma. Fita suka yi da Bill ɗin suka koma gefe. Zama ya ƙasa ya ce, zauna. Ita ma zama ta. Sai da suka yi minti 10 ba su yi magana ba ta ce, ina jin ka. Gyaran murya ya ce, ban san me yasa kika min sharri ba, amma kuma dai menene na san haƙƙi ne ke bibiya ta. Kallon shi ta ce, idan haƙƙi ne ke bibiyar ka, shi kuma mahaifin naka da shi kuma fa? Ba ɓata lokaci ya ce, shi ma haƙƙi ne yake bin shi, amma nawa abin da ne shi ne haƙƙi yake bi na daidai da shi. Ko zan iya sani? Sai da riƙo hannunta ya ce, zan yi magana da ke a matsayin yaya da ƙanwa, ba wai a matsayin masu gaba da juna ba. Share hawaye ya ce, haƙƙin ɗan uwana da mahaifiya su suke bibiya na. Da fara na yanke hukunci ba tare da tunanin abin da zai biyo baya ba. Na yi tunanin daga baya zan nemo su, amma hakan ya gagara. Amal, ni ɗin twins ne, ina da yaya wanda nake so fiye da komai a rayuwata. Sannan mahaifiyata ita ma ina son ta kamar yadda nake son raina. Amma kin san me? Kishiyarta ta hana ta zaman lafiya a gida. Shi yayana yana da zuciya baya iya daure ɓacin rai, ni kuma ina da zurfin tunani. Wata rana mahaifina ya fara dukan mamana da ciki a jikinta. Ina ji ina ganin yayana ya buge shi. Na ji daɗin hakan amma ban nuna ba. Har ya kore su a gidan bani da daman zuwa wurin su. Amal, ki faɗa min gaskiya. Idan na je wurin su waye zai san kan dukiyar mahaifinmu? Ba tare zai kore mu da su ba. Amma idan na zauna tare da shi ai zan san komai na shi. Sanadiyyar tafiyar da suka yi yasa na fara shaye-shaye tun ina yaro. Babana bai fahimta ba. Ya zata ina son shi, bai san kullum tsanar shi ƙara ƙaruwa yake a cikin zuciyata ba. Kwatsam wata rana bayan na girma ya fara aika na zuwa gari gari ina yin business. Rashin yayana yasa na faɗa mummunan halin giya nake sha. Kuka ya fara kamar ƙaramin yaro. Amal, ban da rawa babu abin da jikina yake, babu abin da jikinta yake. Bakinta yana bari ta ce, ina jin ka. Amal, ranar baƙin ciki a rayuwata, ranar da bazan taɓa manta da shi ba shine ranar da na sha giya na je wani anguwa ana ruwa. Da sauri ta matso wurin tana kallon cikin idanun shi ta riƙo shi ta ce, me kai? Kuka yake sosai har sai da ya kasa magana, da ƙyar ya buɗe baki. Babu amfanin faɗa miki. Dan darajar manzon Allah ka faɗa min. Amal, faɗe ne wa yarinya ƙarama tana kuka tana roƙona na barta amma na ƙi barinta. Amal, na zalunci rayuwar yarinya ƙarama. Jikinta yana bari ta ture shi ta tashi a wurin, yana kiran sunanta bata ko kula shi ba. Sallama police sai sannan ta fita daga cikin station ɗin. Gudu take kamar mara hankali.
Shi ya sanya ashe take jin daɗi idan ta gan shi a damuwa. Taxi ta tara ta ce zone 2. Tafiya suka fara, zuciyarta kamar zai fashe. Ana ajiye ta wurga mishi kuɗin, bata jira canji ba ta shiga gida da gudu. Zan ne ya zo yana yi mata oyoyo. Ture shi sai da ya faɗi a ƙasa. Ta shiga ɗaki ta faɗa kan bed ta fara kuka. Amir tana cewa, "Me ya faru?" Bata yi magana ba sai kuka, idanunta har sun kumbura. Da mamaki ya tashi ya koma cikin ɗakin kallon Daddy wanda yake mishi kallon tuhuma. Zama ya dafe kanshi. Har yau babu wanda ya zo duba su a cikin 'yan gidansu, haka ba ƙaramin mamaki ya ba su ba. Ban tashin hankalin shine Mr. Gang ya kira a waya. Ya ce ya dankara a bill komi da komi. Wannan shi dalilin da yasa Daddy ya kasa magana, dan idan yayi magana zuciyarsa za ta iya bugawa ya faɗi a wurin ma ya mutu. To tana kuka babu sassautawa. Ta rasa kukan baƙin ciki ne ko kuma kukan daɗi ne. Kukan daɗin ta ɗauki fansar abin da aka yi mata ne ko kuma kukan ganin Bill a wannan halin ne. Ba ta taɓa zaton idan ta haɗu da wanda ya mata fyaɗe ba za ta iya kashe shi ba. Sai gashi tana jin tausayin halin da ta gan shi a ciki. Ta san yanzu komai ya koma hannun Sadauki, amma yanzu ji take ba za ta iya ganin Bill a wannan hali ba. Dafa kafaɗarta ta ji an yi, a hankali ta sa bayan hannunta ta share hawaye. Idanunta ya kumbura sun yi luhu-luhu, fuskarta ta yi fayau ta faɗa. "Me yake damun ki?" Shine tambayar da Amrish ta yi mata. Kafafuwan ta sa akan bed ɗin ta dafa jikin gado ta ce, "Babu komai, don Allah kada ki ƙara tambaya ta, kin ji?" Sauka ta fita daga cikin gidan, ta san yanzu haka baya nan. Girki yake son ta yi domin tana jin yunwa, kuma Amrish ɗin ɗan wake suka yi. Sai dai jiri ba zai bar ta ta yi ba. Ɗakin Baba Lami ta yi, ta je ta yi sallama. Tana zaune akan sallaya tana lazimi ta ga Amal ta shigo. Ido a kumbure, sai da ta gama kafin ta juyo tana kallon cikin tausasawa ta ce da ita, "'Yata, menene damuwarki? Kada ki ɓoye min saboda ni ɗin kamar mahaifiyarki ce." Tsintaka ta da rashin son ɓoye Baba Lami komai, hankali ta fara zayyana mata komai da komai. Har ta zo ƙarshe ta ce, "Ban san me yasa ban jin tsanar shi kamar yadda nake ji a wancan lokacin ba. Ban san me ya sanya ba." Murmushi Baba Lami ta cikin magana irin ta ta manya ta ce, "Amal kenan, ai dama an ce idan zaka ƙi mutum ka ƙi shi kaɗan. Haka kuma idan zaka so mutum to ka so shi kaɗan, domin ƙiyayya yana iya rikiɗewa ya koma soyayya. Haka kuma soyayya yana iya komawa ƙiyayya. Amma yanzu shawarar da zan baki shine ki rinƙa sallar dare kina kai kukanki wa Allah. Addu'a shine mafita a rayuwar kowane ɗan adam. Ni ban taɓa sanin zan haɗu da ku ba. Kowa da irin ƙaddarar shi. Ki dage da addu'a, kin ji ko?" Ya da kai ta kuma na ga ba kya jin daɗi. Ba kya jin ɗanki zai a jiki kamar yadda ya kamata uwa ta so ɗanta. Ban ce ba kya son shi ba, amma ba kya jin shi a jiki. Murmushi ta ce, "Zan gyara Baba Lami, na gode." Miƙewar ta je bakin murhu ta fara hura wuta. Indomie ta dafa leda uku, sannan ta ɗauki plate ta juye a kai. Ta ɗaura fiye wata za ta shiga ɗaki ta ci. Sai tsintar muryar ta yana cewa, "A cici." A hankali ta juyo ta nemi shi murmushi, sanda dawa amma kawai ta ce, "Yauwa, sanni a gida. Ina zan nawa?" "Yana barci." "Ok, idan kun gama ke da Amrish ku zo, ina neman ku a ɗakin Baba Lami, za mu yi shawara ne." Gyaɗa mishi kai kawai ta, sai da suka gama kafin ta ce wa Amrish yana neman su. Hijabi suka saka kafin suka je wurin shi a ɗakin Baba Lami. Zama suka yana zaune akan kafar shi yana kallon su. Sai da suka natse gyaran murya ya ce, "Ina son mu canza gida mu koma Maitama, domin duk wani arziki yanzu ya dawo hannuna. Na riga da na siya mana gida mai kyau da kuma girma. Zai kuma na sa shi a wani makaranta, Regent Primary School, da fatan hakan ya yi muku." "Masha Allah, Ubangiji ya ƙara buɗi ɗana." "Amin baba." Kallon sa Amal yayi wacce ta dukar da kai ƙasa tana ta tunani. Ya rasa me yake damunta a 'yan kwanakin nan. A hankali ya ce, "Hakan ya muku?" "Eh," suka ce a tare. "To gobe ku fara shiri domin jibi za mu koma. Sannan bayan mun koma gidan zan je hospital a yi min aikin kafata." Amal ji take kamar ta ce mishi Bill fa, amma fa tsoro take ji sosai, tana gudun bacin ran shi. Yana lura da ita, ya sa akwai magana a bakinta, amma kawai ya share ne saboda bai son ya fiye takura mata. Baya son raini, yana son Amal har cikin ran shi, amma wallahi baya son raini ko kaɗan. Su kuma mata idan sun samu fuska raini suke yi sosai, shi sanya yake ɗan kauce mata. Kwana biyu ta yi cikin tashin hankali, har ta zan ma idan ya zo kusa da ita cewa take ya koma ɗakin Sadauki ya zauna. Tunaninta ya jagule. Yau tun safe shirya kayan su suke yi. Yana su ɗaukar komi domin babu abin da babu a can. Kayan sawa ne suka ɗiba, sannan ya kira mota wani maƙocinsu ya barwa kayan gidan. Sannan suka ɗauki hanyar koma sabon gida. Zainab yana zaune akan cinyarta. Amrish na gefenta tana ta tsotse mintin Zain ɗin. Baba Lami kuma na zaune a gefenta suna ɗan hira da Amrish. Ita kam gabaki ɗaya hankalinta baya tare da su. Sadauki na gaba wurin direba yana kallon su ta cikin madubi. Babban anguwa ne, mutane kowa yana harkar gaban shi. Wani layi mai kyawu suka shiga, a ƙofar wani madaidaicin gate mai kyawu suka tsaya. Fita suka yi duka da sallama suka shiga gidan. Amrish ta kalli Amal ta ce, "Adamal, mu ne a gidan nan?" Wani murmushin farin ciki take, yanzu su ma za su fara rayuwar jin daɗi. Amal ma murmushi ce mata suka shiga ciki, yana gaba suna bin shi a baya. Ganin mota faki a gefe yasa ta ce, "Amma wannan motar waye?" "Namu ne, duk wanda zai fita sai ya hau." Tsalle Amrish ta ita ma Amal ta ji daɗi cikin gidan Babba ne sosai da fulawoyi masu kyawun gaske wanda suke bada ƙamshi na musamman. Babban falo suka fara riska, komai na falon blue ne. Mada a falo na gida haka ya saka ya nuna kowa ɗakin shi. Tabbas gida ya tsaru iya tsaruwa. Nuna musu kicin wanda yake cike da kayan abinci na gargajiya da kuma na zamani. Ita da Amrish a lokacin suka yi musu wani lafiyayyen girki wanda ya cika gidan da ƙamshi. Shi kuma Sadauki ya je masallaci wanda yake a ƙofar gidan. Zan ne ya zo da gudu ya ce, "Umma, yaushe za mu tafi gidanmu?" Durƙusawa ta ce, "Nan shine sabon gidanmu, a ciki za mu rayu cikin kwanciyar hankali. Sannan an saka ka a makaranta, gobe za ku je a maka interview sannan a baka class, kaji?" Rungume ta yana murna ce, "Na gode Umma." Ba ni zaka gode wa ba, amma Sadauki zaka gode wa, domin shine ya kawo mana canjin rayuwa. Yana tsaye a ƙofar kicin ɗin ya sa hannayen shi a cikin aljihu ya jingina bayan shi jikin gini yana jin su. Ke ce zai fara godewa kafin ni. Da ni ne da har yanzu ba mu kai wannan matsayin ba, amma kin taka muhimmiyar rawa a rayuwarmu. Kuma mun gode sosai, a madadin mahaifiyata nake ce miki mun gode. Jikinta ne ya sanyi jin abin da ya faɗa. Murmushi kawai ta yi yayi mishi. Flask ɗin da suka zuba abincin ta ɗauka za ta kai kan dining. In ba ta hanya ya zuba mata idanu wanda idan ta gani take kasa magana saboda kwarjini. Ya ce, A cikin wannan satin za a kai su kotu, ina so ki bani haɗin kai a wannan lokacin, sannan da ni da Amrish za mu halarci zaman kotun domin ganin yadda za a yanke waɗannan mugayen hukunci. Gabanta ne fara dukan uku uku. Kotu? To me yasa ma nake tunani? Ai shi ne mun fyaɗe. Shi ne mun laifi, dole na ba da ƙarfi na haɗin kai wurin ganin mun ƙasar rayuwar shi. Tafiya ta ta jera abincin a dining sai da suka idar da sallar isha'i kafin suka hallara wurin cin abincin. Amrish ita kam gani take kamar a mafarki wai ita ce a dining. Ina ma da a ce mahaifiyata tana raye da za su ji daɗi tare. Kuma kowane wahala ne za su sha shi tare. Share hawaye Amal ta da take kallon ta ce, "Kukan me kuma?" Amal, mahaifiyata nake tuna, wallahi ba zan taɓa yafe mahaifina da kuma yayi Bil ba. Allah ya yi tsakanina da su, bana son ganin su ko fuskar su bana son gani. Shiru Amal ta ina za ta fara faɗa musu laifin babu laifin Bil a wannan abun. Za su ce tana son shi ne, kuma ai shi ne ya mata fyaɗe, babu amfani ta defending ɗin shi. Abinci ta ɗiba a spoon ta kai bakin Amrish ɗin ta ce da ita, "Ha." Bude baki ta sa mata ta ce, "Ba na son kuka, kada na ƙara ganin kina yin kuka. Ba gashi an kama su ba, ba gashi suna girba abin da suka shuka ba, kuma ai yanzu idan suka fito za su gwammace su zauna a can domin alhalin yanzu banda gida babu abin da suke da shi. Kuma ai Mr. Gang suna bin su wani bashin. Kin ga ko dole su sai da gidan su nemi wurin zuwa. Za su ɗanɗana abin da muka ɗanɗana da yardar Ubangiji." Yana jin suna magana sai da ya cinye abinci ya ce, "Baba Lami, kada ki biyo wa Zainab, ki ci abincin ki fa. Kin ga shi shirmen shi kawai yake." Dariya ta ce, "Ba dole na biye mishi ba, shi fa mijina ne." Zan da magana shi baya fita ce, "Ni kan ba jan auri tsohuwa ba." Dariya duka suka yi suna jin drama Zan da Baba Lami din, shi ma yana tafiya yana dariya. Da dare kowa ya ci abinci ya ƙoshi sun huta sun yi wanka, a falo suka haɗu suna zaune akan kujera. Zan na zaune a cikin Amrish tana yanke mishi farce. Ita kuma Amal tana kwance akan three seater tana karanta wani littafi. Kanta babu ɗan kwali, jikinta sanye da wani dogon riga roba roba green. Ta yi nisa cikin karatun, hankalinta ya tattara ta baiwa littafin. Shigowa ya yi kyawu cikin riga da wando na yadi, fuskar sai shining take yi. Zama a kujerar da yake fuskantar na Amal, a hankali yake sata kallonta. Ta yi mishi kyawu sosai. Gashin ta ya kalla yadda ya bazu ya sauka har kan kujerar. Littafi ya ɗauka mata ya ɗauke mata a littafin ya ɗauke mata hankali sosai. Miƙewa ya je gabanta bata gan shi ba. Fusgewa ya da masifa ta ce, "Amrish, bana son tsokana, ki bani littafi na." Har ido suka yi sa ta sa hannu ta toshe bakinta. Zama yana kallon ta inda take karantawa. Kunya ne mugun kama ta dan ta iso wurin first night na jaruman littafin. Ɗago kai ya kalle ta bayan ya gama karanta shafi ɗaya. Kanta a ƙasa, murmushi kawai. Ga ta shiru shiru, ashe shine abin da take karanta idan ta yi shiru a ɗaki. Hankali suka mayar kan TV suna kallo. Nuno su Bil da Daddy aka yi hannun su riƙe da ankwa a nemi musu tambayoyi. Bil aka tambaya, "Shin ka amsa laifinka kafin a je kotu?" Gyaɗa kai, bakin shi har ya bushe gashi ya baki. Da gani ka san yana cikin damuwa. A hankali ya ce, "Na amsa." Daddy aka tambaya, "Yallaɓai, ka amsa laifin lalata da yarinyar da kake da ka riƙe a gidanka da sunan taimako kafin a je ga jibi zuwa kotu?" Shiru kawai Daddy, don tambayoyin sun mishi yawa yasa kawai hawaye fara wanke mishi fuska. Da sauri juya gefe yana share hawayen. Amrish ta miƙe ta bar ɗakin, jikin Amal kuma ya mugun sanyi. Sadauki da yake zaune shi ma tashi ya ce, "Sai da safen ku." Baba Lami ce ta ɗauke Zan suka koma ɗakin ta domin yayi bacci. Amal ce kaɗai ta rage a ɗakin, zuba TV ido ta tana ganin yadda Bil yake magana. Da yayi magana ɗaya sai ya tsotsi lips nashi saboda yadda yake a bushe. A hankali ta miƙe ta kashe TV ɗin, jingina ta da jikin bango ta fara sulalewa zuwa ƙasa. Ƙirjinta ta ji yana bugawa, hankalinta ya mugun tashi, miƙewa ta nufi ɗakin Amrish. Dama a can suke kwana tare saboda sun riga da sun saba kwana tare. Ganin Amrish ta takure a gefen gado ta haɗa kai da gwiwa ya sa ta zauna a gefen ta. Hannu ta sa ta dafa bayan Amrish ɗin sannan ta ce, "Kin ji baƙin cikin ganin mahaifinki?
Mahaifinki da ɗan uwanki, yayanki, uwa ɗaya uba ɗaya a wannan mummunan halin ko? Shiru kawai Amrish ɗin ta yi, domin idan ta buɗe baki kuka ne zai fito ba magana ba. Murmushin gefen baki Amal ta yi. Kuma me suka yi miki ba za ki taɓa canza su ba. Su ɗin har yanzu jinin ki ne. Kin ga Bil ba za ki taɓa cire shi a rai ba, domin Allah ya yi shi da shiga rai, balle kuma a ce shi ɗin jinin ki ne. Me zai hana ki san abin yi kafin jibin? Amma fa shawara nake baki. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.